To ɗan fim, kai ma ka yi addu'a Allah ya sa har bayan mutuwanka 'ya'yanka su gaje ka kan wannan sana'a. In ka yarda, yi mana.
Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina.
To fa, a karon farko Sadiq Sani Sadiq ya yi martani akan abubuwan da ke faruwa na rigimar 'yan Kannywood da Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. To shi dai dama jarumi Sadiq Sani Sadiq, kamar yadda kowa ya sani, ba mutum ne da yake yawan fitowa ya magana a kafafen sadarwa ba idan wasu abubuwa na faruwa, amma a wannan karan ya ga cewa dole ne sai ya yi magana. Tun da farko dai babban malamin addinin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi shi ne fara kunno wannan magana, inda ya ce babu ko mutum ɗaya mai addini a kaf ilahirin 'yan masana'antar Kannywood. Wannan magana kuma ita ce ta fusata 'yan masana'antar, inda suka fara mayarwa da malamin martani da raddi kala daban-daban. To a halin yanzu dai Sheikh Idris ya zama wani malami wanda babu malamin da ake yawan cece-kuce a kansa sama da shi, saboda maganganu yake ɗaukowa na ɗaukar hankali ɗaya bayan ɗaya. Wato Sheikh Idris yana ɗauko maganganu ne waɗanda za su yamutsa hazo, da zarar kuma ya ɗauko magana idan ta lafa sai ya ƙara ɗauko wata. Maganar da Sheikh Idris ya fara ɗaukowa wadda ta janyo gagarumin cece-kuce ita ce wadda ya yi akan Maulidi, inda yake cewa gara kashi da Maulidi. A lokacin da Sheikh Idris ya yi wannan magana cewa gara kashi da Maulidi, babu irin hayaniyar da ba a yi ba a kafafen sadarwa, inda waɗanda suka yarda da Maulidi suke ta aika masa zafafan martani. Daga bisani kuma bayan maganar gara kashi da Maulidi ta lafa, sai Sheikh Idris ya sake sauka akan Sheikh Ibrahim Inyas da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda Sheikh Idris ya faɗi zafafan munanan maganganu a kansu. To ita ma dai wannan magana ta yamutsa hazo sosai, saboda babu irin zagin da 'yan ɗariƙa ba su aika wa Sheikh Idris ba. To bayan dai ita ma wannan magana ta lafa, sai Sheikh Idris ya sake tashi da jirginsa, bai kuma sauka a ko'ina ba sai akan ministan sadarwa na Najeriya kuma babban malamin addini Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami. To bayan kuma ita ma maganar Sheikh Pantami ta lafa, sai Sheikh Idris ya sake tashi da jirginsa shu, inda a wannan karan kuma ya diran mikiya akan 'yan Kannywood. To yanzu dai bari ku ji irin martanin da Sadiq Sani Sadiq ya mayar wa Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi akan taɓa su da ya yi.
Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Do ni ba mutum ba ne da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi 'yan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini suke tsaye akan mumbari na addini suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimtar. To ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin Musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na Musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na je yana kiran wani malami da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi. Lallai wannan sunan Bai min daɗi ba yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata. Har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days still sai na ga kuma wani shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malamai, malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Pantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran manya-manyan malamai na Izala da na ɗarika da na Shi'a da sauran malamai waɗanda a fahimtar su ta zo ba daidai da shi ba. Shi wannan Dr. Jaki ɗin ya rinka wasu maganganu a kansu, ya rinka wasu maganganu a kansu. So daga nan sai na soma fahimtar dalilin da ya sa shi wancan malamin na Bauchi yake kiran shi da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, saboda irin maganganun da yake akan waɗannan malaman. Sai aka wayi gari kuma a cikin 'yan kwanakin nan daga jiya zuwa shekaran jiya sai nake ganin wasu videos ɗin shi yana magana akan masu sana'ar fim, wanda ni ina ɗaya daga cikin masu sana'ar fim ɗin nan. Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi akan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim, insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba, ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa a 'yan fim babu mai addini, babu mai addini kam, 'yan fim babu mai addini. To, duk da cewa babban mutum ne, dattijo ne, mu a tarbiyyar gidanmu ba daidai ba ne ka fito ka zagi wani wanda ya girme ka, balantana wanda ya haife ka. To amma a ɗabi'a irin na shi wancan mutum da suke kiran shi Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, na ga bai raga wa kowa ba, duk girman furfurarka, duk ƙanƙantanka a matsayin yaro, zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar, ya maka ashar. Wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai ba ne, ya kamata ya gyara, ya daina. Mu falillahi alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu ba ne a gurinmu, mun saba ɗaukan zagi fiye da wanda ya yi mana ma. Saboda haka shawara ne ya daina taɓa malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna to komai yana iya yi. Idan mutum yana neman suna, shi yasa ake taɓa manya-manyan malamai da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ma. To sai ya baro kansu kuma ya lallabo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki, ai Allah baka haƙuri,